Zuciyanka sai ka mayar da shi shine addinin da zaka tsaya a kai. An gane ko? Yawwa, saboda son rai shine mafi girman halakan da yake halakar da mutane gabarin hanya madaidaiciya. Shi yasa idan ka je wajen ulama tazkiyatin nafsi, abinda za su fara ɗaura ka akai shine wannan son zuciyan ka fara karya ƙayansa, wannan son ran ka karya ƙayansa, ka daidaitar da kanka, ka gane cewa babban abokin gabanka, first one, first class a abokan gabanka shine kanka. Sai ka yi mujahada, ka yaƙi kanka, ka ƙawwama kanka, ka daidaita kanka, ka saba ma soye-soyen kanka, sannan kuma sai ka zamanto Abdullahi haƙƙan. Amma idan baka saba ma soye-soyen ranka ba, to shikenan abin da zai faru shine za ka yi ta bautan kanka ne. Za ka gama bautan Allah kake, amma kanka kake bautawa, baka san ma ba Allah kake bautawa ba. To dole sai an samu taskiyatun nafsi. A wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu, kar ku bi soye-soyen zukatan waɗanda sun ɓata min qablu gabaninku, wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, sun bace daga tsakiyan hanya, daga madaidaicin hanya. Ma'ana kar ku bi soye-soyen iyayenku da kuke ce mun samu iyayenmu akan kaza ne, kar ku ce ai kakanninmu akan kaza muka same su. Ku zo dai ku dawo ku bi hanyar Allah, ku bi hanyar manzan Allah, domin ran kiyama da waɗanda suka yi biyayya da wanda aka musu biyayyan da su yi husuma. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ranan alkiyama waɗanda suka bi shaidanu, shaidanu da su ce babu ruwanmu mu, babu ruwanmu mu, ba mu muka ce ku bi mu ba. Sai su ce a ba ku ne kuka zo mana da kaza, kuka ce mu yi kaza, su kuka ce mu yi kaza. Su a mu ba mu muka zo muku da shi ba. Istabarra allazina tubi'u min allazina tabau wa ra'aw al'azaba, da su ga azaba qarara. Wannan ana magana ne da mushrikai, ana magana ne da kafirai, ba ana magana bane da bayin Allah da suka zo da ayyuka na kirki suka ce mutane su taru akan wannan. Wannan Allah ne yayi umarni, wattabi sabila man anaba ilayya wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. A'a, ana magana ne akan shaydanu, ana magana ne akan mushrikai. Istabarra allazina tubi'u, lokacin da wanda aka bi su suka barranta, min allazina taba'u, daga wanda suka bi, suka ce ba ruwanmu da ku, wara'awul azaba, suka ga azaba karara, wa taqatta'at bihimul asbab, dukkanin wani dalili, duk wani tsani ya yanke musu. Wa qala allazina taba'u, wanda suka yi biyayya ma wasu dagutu, da suna nadama suna ce law anna lana karratan, ina ma ya zamanto za mu iya dawowa, fa na tabarra'a minkum, sai mu kubuta mu ce ba ruwanmu da ku, kama tabarra'u minna, kaman yadda su ma suka kubuta suka ce ba ruwansu da mu. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah yake nuna musu ayyukansu zallan abin nadama ne da ɗan da na sani, abin ciza yatsa ne. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma ba za su taɓa fita daga wuta ba. To Allah ya ce wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku bi soye-soyen zukatan mutanen da qad dallu, sun bata, min qablu, gabanin ku, wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bace daga madaidaiciyan hanya. Na'am.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. لعن الذين كفروا، ألا أنت wanda suka kafirce ma Allah, suka ce Allah yana da ɗa, suka ce Annabi Isa Allah ne, suka ce Maryamu matar Allah ce, suka ce Uzairu ɗan Allah ne, to Allah ya la'ance su, waɗannan Yahudu da Nasara ɗin. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, ko kuwa aka ce wannan ana magana ne da Yahudawa ɗin. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud, akan harcen Annabi Dawud. Ma'ana Allah Ubangiji ya musu maski, ya shafe su har sau uku. Ma'ana ya shafe su, ya mai da su alkanzir, ya mai da su birrai, wanda Allah ya ce walaqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan kasi'in, ko kuma fa bima naqdihim misaqahum la'annahum, ayan da muka karanta dai a baya.
Wanda Allah ya ce mun la'ance su, mun mayar da su birrai, mun mayar da su alkhanzirai. To a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya hana su fita farautan kifi ranar Asabar. Da Allah ya hana su sai suka ƙi, sai suka fita suna dabara ma Allah, sai su je su ɗana tarkon su ranar Juma'a. Ranar Asabar ba za su je kamun kifin ba, amma abin da zai faru ranar Asabar ɗin shine za su, wato ranar Asabar ba za su fita ba, amma ranar Lahadi da su fita su je su zo da abin da ya shiga cikin tarkonsu na ranar Asabar. Abin da ya shiga cikin tarkonsu na ranar Asabar. Kaga kamar suna yin wayo ma Allah kenan. Allah kuma ba a masa wayo, Allah ba a masa dabara. Kamar da yadda zaka ga mutane yanzu, sai ka ga mutum yana son yayi dabara ma Allah, yana son yayi wayo ma Allah. Sai ka zo mutum ya san abu ba daidai bane, a zuciyansa ya sani, amma sai ya zo yana tambaya wa malami, yana shigo da dabarbaro da salo-salo domin malamin ya halatta masa abin da haramun ne, domin malamin ya amsa masa cewa abin da yake so na son zuciyansa daidai ne. Sai a bayan ya yi tambaya sai ya sake tambaya, sai ya ƙara tambaya, sai ya ƙara tambaya. Duk wani tambayan da za a yi ta yi ana nanata shi, Allah ma ya hana. Kai kawai ka yi tambaya ɗaya ka ja baki ka yi shiru. Amma da ka ga wanda suna da ciwon yawan yin tambaya, a yi ta tambaya, a yi ta tambaya, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya ayyuhal lazina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar kuna yawan tambaya. Fa inna ma ahlaka allazina man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abin da ya halakar da wanda suke gabaninku shine yawan complain, yawan tambaya. Kamar yadda Banu Isra'ila, ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma hi, ud'u lana rabbaka yubayyinu lana ma launuha, innal baqara tashaba. Tambaya dai, ai ta tambaya. Malamai suka ce da Banu Isra'ila lokacin da aka ce su yanka saniya, sun kamo kowace saniya sun yanka, shikenan sun kubuta, wannan saniyan ta yi. Amma da suka yi ta tambaya ma Allah, suna tambaya, suna kwakulan tambaya, to sai da Allah Ubangiji ya kawo musu abin da a duniya ma wannan saniyar launin ta ƙwaya ɗaya ne. Kuma kafin su saye ta sai da suka yi alkawarin da su cika fatanta da zinare, ruwan zinare. Wannan ruwan zinaren shine kuɗin saniya. To ba a yawan yin tambaya. Kar ka yi ta tambayan da za ka sa mutum ya halatta maka abin da kai kanka ka san haramun ne. Ko shubuha ne ka ji abu kaman kai wannan ina kokonto a kai, to in kai mumini ne ka bari. Hatta shubuha ma Allah ya ce ku kiyaye shubuha. Wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi, manzon Allah ya fada kai, wa li dinihi wa irdi, wanda ya kiyaye shubuha ya kubuta da addininsa, ya kubuta da mutuncinsa. To Banu Isra'ila suka yi dabara sai su saka tarkon su ranan Juma'a, ran Asabar ba za su fita ba, ranar Lahadi sai su je su zo da kifaye, har da kifayen ranar Asabar kenan. Shikenan suna zuwa sai Allah Ubangiji ya mayar da manya-manyan su aladu, ƙananun su kuma sai aka mai da su alkhinzirai, aka mayar da su birrai. Shine Allah yake faɗa mana Allah an ce su wannan la'antan ala lisani Dawud, akan harcen Annabi Dawud a cikin Zabura. Annabi Dawud shi kansa ya yi tur da waɗannan mutane. Wa Isa ibn Maryam, Annabi Isa ma ya la'ance su lokacin da suke ta faɗa ma Annabi Isa munanan magana, suna ce masa wato wal iyazu billahi ɗan shege, suna faɗa masa haka. Annabi Isa ya ce Allah ka sani kai ka halicce ni, kai ne ka aje ni a cikin mahaifin mahaifiyana, kai ne kai min kaza, ka min kaza, amma ga waɗannan mutane suna min kaza, ya Allah ka tsine musu, ya Allah ka. To wannan tsinuwa da Annabi Isa ya musu, da wannan tsinuwa da Annabi Dawud ya musu, a cikin Linjila akwai tsinuwa a kansu, a cikin Zabura akwai tsinuwa a kansu, har yanzu kuma a cikin Alkur'ani akwai tsinuwa a kansu. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa? Zalika bima asau, wannan saboda abinda suka saba ne ma Allah, suke butulcewa ma Allah, suke aikata manya-manyan sabo, wa kanu ya'tadun, da kuma yanda suke ƙetare iyaka, suke udwani, suke kaiwa matuka wajen zalunci da ɗagawa ma Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Ubangiji ya la'ance su. Wannan yana nuna cewa idan mutum fasiki ne, idan mutum fajiri ne, to babu laifi a la'ance shi in ya bayyana. An gane ko? Cewa da ake a kama harce gabarin la'anta, na'am, a kama harce gabarin la'anta akan bayin Allah, akan musulmai. Amma wanda ya bayyana udwani ga musulunci, kamar yadda Isra'il yanzu, Kamar yadda Isra'ilawa suke zalunci akan mutanen Gaza, akan jirajirai da mata da yara da tsofaffi suke kashe su, to ka ce Allah ya tsine ma Isra'il ba laifi ba ne, ka la'ance su ba laifi ba ne, da su da duk wanda yake karfafan su. Sabila da idan ma baka la'anci azzalimi ba, to dama shi mal'unu ne, shi dama la'ananne ne, shi dama tsinanne ne. To anan aka ce idan mutum yana wato yayi udwani, mutum ya ƙetare iyaka, ya kangare, to an halasta a la'ance shi. An gane ko? Zalika bima asau wa kanu ya'tadun, saboda abin da suka saba na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙetare dokokin Allah. Na'am.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، ba su hani, ba su bari, ba su hana junansu akan munanan ayyukan da suka aikata. Su da ka gansu ba su tuba, in suka aikata abu na saɓon Allah to kawai ba su bari, ko an hana su ba za su hannu ba ne su kawai. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, mummunan aikin da suke aikatawa. Shine abin da muka karanta a baya. Duk lokacin da za a yi shiru ga barin yin umarni da kyakkyawan aiki, ga barin hani ga mummunan aiki, to al'umma ta koma wato sunana man kana qablaha, ma'ana al'umma ta koma layin Yahudu, domin su ne la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. A cikin su da a rasa mai faɗan gaskiya, a cikin su da a rasa mai yin nasiha. Mai yin nasiha ma idan ya wato mai aikata laifi da mai yin nasiha duka musharaka, da malamai da wanda ba malamai ba duka musharaka suke yi wajen fitsara da fasikanci. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi isa ma kanu yaf'alun. Kai abinda suke aikatawa yayi muni, yayi muni, yayi muni. Abinda suke aikatawa yayi muni. Saboda haka kar ka yadda ka zauna da wanda ba zai maka nasiha ba idan ya ga ka sauka akan hanya. Sabila da nasiha manzon Allah ya raba ta mataki uku. Kawar da mummunan abu manzon Allah ya raba shi kashi uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bimaza biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wanda ya ga abu mara kyau to ya hana, ya ce a bari, ko kuwa ya hana da hannunsa idan shugaba ne yana da ƙarfin da zai hana. In lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi lisanihi, yayi wa'azi ya ce kar a yi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, in yayi wa'azi za a zalunce shi, kamar yadda da yawa daga cikin manya-manyan magabata sun gamu da irin wannan zaluncin. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal wani irin bala'i ne bai gani ba. Imamu Ahli Sunna ya ga bala'i sosai, duka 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 a tsakiyar kasuwa a buge shi ya kai matuka, da a kamo shi a ce sai ya ce ƙur'ani halittan Allah ne, shi kuma ya ce lallai ƙur'ani ba halittan Allah ba ne, ƙur'ani sifan Allah ne. A buge shi, a buge shi, a buge shi, har sumar da shi, a sumar da shi sai ya suma. An yi ta yin waɗannan abubuwa. Imamu Shafi'i ne aka ce da suka kamo shi suka ce masa, sabiya da shi Imamu Shafi'i yana da hikima, yana da falsafa sosai, suka kamo shi suka ce masa, a ƙur'ani halittan Allah ne ko kuma sifan Allah ne? To dama idan ka ce halittan Allah ne, dukanka da ai ta yi sai numfashinka ya ɗauke, ai ta dukanka. Ce ƙur'ani, suka ce, suka tambaye shi, muna tambayan ka ƙur'ani halittan Allah ne ko sifan Allah ne? Sai ya ce ni kuke tambaya? Ce haba, halittan Allah ne, halittan Allah ne, halittan Allah ne. Shikenan sai je zai fita, aka ce kai, cewa fa yayi ni ba wai ƙur'ani yake ni ba, cewa yayi ni kan shi yake nufi, ba yana nufin ƙur'ani ba ne. Kai dawo, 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 ka ba mu amsa, ƙur'ani halittan Allah ne ko ba halittan Allah ba ne? Ƙur'ani muke tambayan ka ba kai ba. Sai ya ce a da ƙur'ani da Attaura da Linjila da Zabura, waɗannan duka halittan Allah ne. Wa hannunsa ya nuna masa yatsunsa, sai halittan Allah ne, saboda yana da wato hikima. Amma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal duka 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 haka suka yi fama. Su Imamu Malik haka, magabata akwai waɗanda aka kashe su ma, akwai wanda har a yanzu a cikin ƙasashe akwai ƙasan da baka isa kai magana ba, kana faɗan gaskiya To shikenan taka ta ƙare, da a neme ka a rasa, a saka ka a fursuna. In an saka ka a fursuna, in an so a maka wulaƙancin da kare ba zai ci ba. In suka san kai malami ne, sai a ɗauko wani ƙato, ƙaton ɗan fashi a saka ya maka sexual, a yi bidiyo ɗinka. Shikenan an gama da kai. Idan aka san misali ko a saka iska, abinda ake cika mata ya iska, a saka a tuburan mutum, a hura iska, a hura iska, sai ya cika ful. Haka haka suke yin walakanci. Har a yanzu a ƙasashe da yawa baka yi saka faɗi gaskiya ba. A nan Saudiya idan ka je, duk maganan da malami zai yi mai wa'azi, wannan abun musajjal ne, a rubuce yake. Harcensa yana tuntuɓawa yana ƙara wani abu, to shi kenan ya ɓata kenan, ɓat har abada, ba za a sake jin labarinsa ba. To amma mu da Allah ya taimake mu, sai Allah ya taimake mu ya bar mu, za mu iya faɗan gaskiya, za a iya bayyana gaskiya, za a bayyana gaskiya. Mu dai matsalar mu shine kwaɗayin malamai da biye-biyen malamai da kaskantar da kai da malamai suke, da yadda malamai suka sayar da ayoyin Allah akan abin duniya. Mu dai muna fama da wannan bala'in a ƙasanmu na Najeriya. Duk malamin da kuma zai haɗa malanta da kwaɗayi, to ba zai taɓa faɗan gaskiya ba. Duk wanda zai haɗa malanta da kwaɗayi da san abin duniya, malanta da zuwa gidan sarki, malanta da zuwa gurin ɗan siyasa, ka je ana kana jiransa ya zau ya ajiye ka sama da awa 10 kana zaune kana jiransa, to ba za ka taɓa iya faɗan gaskiya ba. Mutum ya kiyaye izzansa, kar mutum ya zamanto kawai mubtazin, ya zamanto bayi da kima. Ko kai ba ɗan siyasa, ko kai ba malami ba ne ma, in kana da kima da mutunci, to za ka yi ƙoƙari ka kiyaye kimanka da mutuncinka. Me manzon Allah ya ce? Wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili wa izzuhu istighna'uhu anin nas. Mumini sharafansa shine ya qiyamul laili, ya kuma wadata gabarin mutane. To tsakaninka da waɗanda za su zubar da kiman malantanka, su zubar da kiman abin da Allah ya baka, to la nabtagil jahilin, salamun qaulan min rabbir rahim, shikenan. Idan kuma mutum ya girmama ka, ya ga kana da kima, kana da mutunci, da su mutane ne wanda suna komai don maslahansu fa. Ba mutane ba ne wanda suke ganin kowa da gashi a idansa galibinsu. Galibinsu in kaga ana maka sanda, ana kwanciya, ana doro, ana goho, to ana son ka bayar da 1000 ne a baka fici, a baka silai 5, ka sayar da abin da ya fi nasu kima, kai kuma sai su ɗauko abu maras kima sai su ɗauka su baka, wanda gobe-gobe zai ƙare, ka je ka tsaya a ƙofan gidansu kana jira a ajiye ka, ko a ce maka ba a nan, ko ka kira waya ba a ɗauka ba. Wannan shine. Saboda haka malami ya roƙi Allah, Allah Ubangiji ya wadatar da shi gabarin kowane ɗan duniya. Allah Ubangiji ya wadatar da shi, ya sa kar ya sha wahala akan wani abu na duniya. Wallahi malami ya yawaita roƙon Allah. Amma duk malamin da ya zubar da mutuncinsa da kwaɗayi, to dan Allah da annabi kar ya zo yana buƙatan wata izza, domin da izza da kwaɗayi ba su taɓa haɗuwa ba. In dai kai mai kwaɗayi ne, to ka haƙura da izzanka kawai, ka yarda cewa kai ƙasƙancacce ne, wazi ne. Kar ka zo kana magana ka tsammaci mutane da su ganka kana da wani kima, baka da wani kima. Amma idan ka kame kanka, ka karrama kanka, to Allah Ubangiji zai kiyaye ka, Allah Ubangiji ba zai hana maka ba. Allah Ubangiji ba zai hana maka ba. Take-taken da zai hana ka faɗan gaskiya kuma shine ana sayan bakinka, a ɗauki abu a baka, an ɗauki abu a baka, ka fito kana rawan jiki ka hau minbari, alherin Allah ya kai ma Alhaji wani, alherin Allah ya kai ma Alhaji wani. An riga an gama da kai. Wani magana za ka iya faɗa? Dole maganan ka dai zamanto kawai an tsara ne. Shi yasa akwai hikima cikin malaman da suke cewa, ma'ana wato wasu daga cikin malamai da suke cewa malami ya nisanci shiga cikin siyasa. Ai akwai hikima a cikin wannan. Malami in zai iya ya addinantar da siyasa, amma kar ya siyasantar da addini. Me ya siyasantar da addini? Shine ka je dai a baka ɗan abubuwa, ka zo ka hau kan mimbari kana sake magana, kana sake layi da sauransu. Wannan duka shine, wannan duka su ne. Amma wanda ya girmama kansa, Allah Ubangiji zai girmama shi. Amma wanda ya kaskanta kansa, man yahun yashulul hawanu alaihi mali jirihin bi mayyitil ilam. Wanda ya walakanta kansa, to ko an walakanta shi bai damu ba. Kai ne da ka yi ta damuwa ka ce an walakanta wani, ban ji daɗi ba, shi bai damu ba, saboda dama shi ya walakanta kansa. Macece kan da ya mutu, ko an zo an cakka masa wuka, zai ji zafi ne?
Ba zai ji zafi ba. Saboda haka abin da ya halakar da Banu Isra'ila shine rashin umarni da kyakkyawan aiki da rashin hani ga barin mummunan aiki. Zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Sabida wato abin da kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ba su hani ga barin mummunan aikin da suka aikata, kuma abin da suka aikata ya yi muni, ya yi muni, ma'ana ya kai matuka. Allah ya kiyaye mu.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Allah ta'ala ya ce tara kathiran minhum, da kaga da yawa daga cikin waɗannan Yahudawan, yatawallawna allazina kafaru, suna jibintan waɗanda suka kafirce, suna jibintan kafirai, suna ƙulla soyayya da su, suna ƙulla soyayya da mushrikai. Yatawallawna allazina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tur da abin da ransu take gabatar musu na son zuciya, na son rai. An sakhita Allahu alaihim, wanda ya jawo Allah ya fishi da su. Wa fil azabi hum khalidun, kuma da su dawwama cikin azaba, babu ran da da su fita a cikin azaba. Wannan ayan ta sauka wato lokacin da Ka'abu ibn Ashraf ya tashi daga Madina, ba Yahude ne, ya je gurin mushrikan Makka yana musu barbaran lallai su fito su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ce su zo su yaƙi annabi, ba za su ba su wani matsala ba, za su ba su haɗin kai. Suka ce mu ba za mu yadda da maganan ka ba sai mun yi alkawari, mun yi yarjejeniya. Ya ce kowane irin yarjejeniya ne, ku faɗi yarjejeniyan da kuke so mu yi da ku, ni kuma na yi alkawarin zan cika muku wannan yarjejeniya, ku zo ku yaƙe shi. Kaga ba Yahude ne, waɗannan kuma mushrikai ne, amma sun zo sun haɗa kai sabila da mene? Sabila da a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabila da a cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma abin da manzon Allah ya fara yi da ya shiga Madina shine ya kira Yahudawa, ya kira dukkanin ɓangarorin mutanen Madina, ya ce ku zo mu zauna, ban tilasta ma kowa sai ya shiga addini na ba, babu tilas, amma ina son mu yi alkawari tsakani na da ku cewa mu yi yarjejeniya, ba za ku ci amana na ba, ni ma ba zan ci amanan ku ba, ba za ku saba alkawari ba, ni ma ba zan saba muku ba, ba da ku bari a cutar da ni ba, ni ma ba zan bar maƙiyi ya zo ya cutar da ku ba. Suka yi alkawari, aka saka hannu, amma sai suka saba alkawarin Allah, suka saba alkawarin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shine Allah ya kunyata Banu Nadir, aka kore su, suka bar Madina, suka yi Khaibar. Nan ma aka zo aka sake fatattakan su daga Khaibar, suka watse. Dama kuma Allah Ubangiji ya riga ya la'ance su, ya ce za su yi ta yawo a doron duniya. Wannan yawon shine har yanzu Yahudawa suke yi. Suka zo suka ƙwace ƙasan musulmai Palestine, wanda ba su da ƙasa, kawai suna yawo ne na abebaɗe, duk ƙasan da suka je su ƙulla fitina. Da suka tafi Amurka, Amurka kuma ta zo suka haɗa kai da sauran Turawa, 'yan uwansu Turawa, suka zo tsakiyar Larabawa suka yanki waje cikin Falasɗin, aka mallaka musu, aka ce ya zama ƙasansu, wanda ba su da ƙasa ko taku ɗaya a gurin, ko taku ɗaya ba su da ƙasa a gurin. Kuma ita American da ta yi haka, ta yi haka ne domin ta yaƙi Larabawa, sabida nan kan Falastin nan yanda yanzu Isra'il take cikin Larabawa ne, cikin Larabawa ne, tsakiyar Larabawa. Kamar makiyinka ne ya je ya ɗibo makamansa ya zo ya jibge a ƙofar gidanka. Ma'ana su wato kamar wannan Israel ɗin gaba ɗaya, Banu Isra'il ɗin nan wata fuloti ne aka ɗauko ta, ko in ce wasu anguwa ne aka ɗauko su kamar daga Amurka, aka ce an zo an mallaka musu ƙasa. Suka zo kuma suka yi ta mamayan ƙasan, suka yi ta mamayan ƙasan, suka yi ta mamayan ƙasan, sai da ya zamanto a cikin kashi 100 na girman ƙasan Falasɗin sun ƙwace sama da kashi 70. An takure su, an takure su, kuma an mayar da lardin da su Falasɗinawa suke rayuwa, musamman wannan waje Gaza, an mayar da shi tamkar prison, tamkar prison.
An mayar da shi tamkar prison, sabila da babu wani abin da zai shigo muku, babu abin da zai fita muku, cutarwa iri-iri, makirci iri-iri da sauransu. To Allah Ubangiji ya riga ya kunyata su, sabila da su mutane ne da ba su da alkawari, mutane ne da ba su da amana. Ka'abu ibn Ashraf ya tashi ya je gurin mushrikai ya ce abin da nake so da ku shine ku zo ku yaƙi ɗan uwanku da ya zo garinmu, mu kuma mun yi alkawarin za mu mara muku, za mu ƙarfafe ku, za mu taimake ku da duk abin da za mu iya. Sai suka ce mu fa ba za mu yarda ba, abu ɗaya za ka mana shine ka yi sujada ma gunkinmu, in ka yi sujada ma gunkinmu za mu yarda. Shine Ka'ab ibn Ashraf ya yi sujada ma gunki. Bayan kuma shi Ka'ab ibn Ashraf ba mai bautan gunki ba ne, amma saboda su haɗa kai da kafirai sai ya yi sujada ma gunki. Shine Allah yake faɗa mana a nan wajen, tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafaru, da ka ga da yawa daga cikin su suna jibintan waɗanda suka zamo kafirai. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabihum khalidun. Wato abinda suka saya ma kansu, abinda suka gabatar ma kansu na munanan ayyuka wanda za su girba gobe kiyama yayi muni. Wannan dalilin yasa Allah ya yi fishi da su, kuma su ɗin nan da su dawwama a cikin azaba. Na'am.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Allah Ubangiji ya ce da a ce sun yi imani billahi da Allah, wan nabiyyi da annabinsu, ma'ana da sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Musa, wa ma unzila ilaihi da abin da aka saukar ma Annabi Musa na at-taura, mattakhazuhum awliya, ba za su taba zuwa su riki waɗannan mushrikai a matsayin abokan ƙawancensu, abokan soyayyansu, da su nemi ɗaukinsu, su nemi su zo su haɗa kai a zo a cutar da manzon Allah ba. Mattakhazuhum awliya walakinna kasiran minhum fasiqun, amma da yawan su fasikan mutane ne fa, mutane ne da sun yi nisa ga barin biyayya ma Allah, sun yi nisa ga barin shari'an Allah, sun zamo masu bautan son zuciyansu ne. To Allah Ubangiji yana nuna abinda Allah Ubangiji ya saukar a cikin attaura da abinda Allah Ubangiji ya turo Annabi Musa da shi, babu a yi a ƙulla ƙawanceceniya tsakanin kafiri da musulmi, babu tsakanin wanda ya imani da Allah da wanda ya imani da manzon Allah, ba zai je ya ƙulla muwalati tsakaninsa da wanda ba musulmi ba. Saboda idan ya ƙulla muwalati tsakaninsa da musulmi, Allah ya ce to da ku zama ɗaya da su kenan, da ku zama ɗaya da su kenan, innakum izan, da ku zamo da ku da su duka ɗaya ne in dai za ku kulla kawanceceniya da su. Sai dai abin da ya zamo babu makawa. Misali a gari da akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai waɗanda musulmi, za a zauna a haɗa kai domin kawo zaman lafiya, domin koran ta'addanci, domin ganin yadda gari zai ci gaba. Wannan ba muwalati sunansa ba. Misali gida ɗaya na haya ya haɗa ka da kai da wanda ba musulmi ba, za ku yi zamantakewa. In aka dafa abinci a wajenka za a iya ba su, su ma in sun dafa za su iya ba ku ku ci, za ku yi taimakekeniya wajen kare kanku. Amma muwalati shine ka jibanci wanda ba musulmi ba da ƙauna da soyayya, ka fifita ƙaunansa da soyayyansa akan soyayya da ƙaunan ɗan uwanka musulmi. To wannan kan Allah Ubangiji ya ce duk wanda ya yi haka da sunansa kuma babu wani dalili, babu wani darura, to ya zamo da shi da su duk ɗaya ne. Da a ce sun yi imani waɗannan Yahudawa, sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da Annabi Musa, da abin da aka saukar ma Annabi Musa na attaura, to mattakhazuhum awliya'a, amma ba za su riƙe su su zamanto su majibantansu ba ne. Walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawan su fasikai ne, masu saba ma Allah ne, masu kaiwa matuƙa wajen wato biyayya ma san zuciyarsu ne. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Lokaci yayi da za mu karanta tambaya insha Allah.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.
Ya ce tambayarsa shine mutum ne namiji ya sa kwalli a ido, sai ya zama in yayi kaki yana ganin baki-baki, alaman ya je maƙogwaransa kenan. Shin me makoman azuminsa?
Wannan bai karya azumi ba, ba abu ne ma'i'i ba, ba abu ne wanda mutum ya sha shi ba. Ai tozali ba abinci ba ne ai. Tozali abu ne na kwalli ai. Sai dai mutum idan ya san yana jin wannan yanayin, to ya nisanci saka tozalin. Sai dai idan kuma ya zama lalura ta hanyar ciwo ko zogi ko wani abu, an gane ko? Amma kuma ba zai karya azumi ba, wallahu a'lam.
Na'am. A wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin.
Tambaya ta ita ce, mutum ne ya azumi har lokacin shan ruwa ya yi, saboda wasu uzurruka bai samu ya sha ruwa ba. Bayan nan sai cikin abubuwan da suke karya azumi kamar maniyyi ya fitar masa ta hanyar dogon kallo. Shin ya hukuncin azumin sa yake?
To, hukuncin azuminsa, ai shi azumi summa atimmu siyama ila layl. Idan aka riga aka je dare, da ka sha ruwa da baka sha ruwa ba, azumi dai ka riga ka kare shi. Da ka sha ruwa da baka sha ruwa ba, azumi dai ya kare. Amma kuma ai azumin ibada kake yi, to tunda ibada kake yi, ya kamata ka nemi ilimin yaya ake yin ibada. Manzon Allah ya kasance yana wato jinkirta suhur kuma yana gaggauta shan ruwa. Duk abin da kake yi, idan lokacin shan ruwa yayi, to ka sha ruwa. Duk abin da kake yi, idan lokacin shan ruwa yayi, ka sha ruwa. Na biyu kuma, baya wai idan ma banda fitina, bayan an sha ruwa me ya kai ka, baka ma sha ruwa ba, me ya kai ka zuwa ga har dogon kallon da har wani yanayi zaka shiga wani yanayi? Kuma dogon kallo ma yana kawo fitan maniyi kam? Baya kawo fitan maniyi dogon kallo, sai dai idan ya haɗu da wani abun, to wannan kuma. Saboda haka me zai kai ka zuwa ga wannan duka? Alama ne na baka damu da ibada ba, baka kulawa da ibada. Saboda haka ka kula, azumin ka dai yana nan, amma dai kuma wannan wato yanayi da ka tsinci kanka a ciki ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari a kula, a gyara, domin ibada ne, kuma a yi ƙoƙari a amfana da lokacin Ramadana ɗin. Don wasu da dama sukan ɗauki kawai wato ana idar da azumi, in aka je dare sai su ɗan samu su sheƙe ayansu a wannan tsakanin. Kaga ba daidai ba ne wannan. Kana rushe, wato rushe kanka kake yi, kaman kai ne mai aikin gini, ka zo ka gama gina garu, ka wuni kana gina garu, da daddare kuma ka miƙa hannu ka rushe garun, da safe ka zo ka sake ginawa, da daddare ka sake rushewa. Kaga da kai da Yajuju da Majuju ɗaya ai ko? Su ma haka suka yi ta yi ai ko? Ko su sai sun gina ne, sai sun gina kawai saboda ba su ce insha Allah ba, sai su tashi su ga abin da suka yi gaba ɗaya, ko sai sun rushe su ga abin da suka yi gaba ɗaya ya ƙare. Saboda haka shi ginawa ake, ibadan gina shi kake yi. Idan ka bibiye shi, ka bibiye shi kamar yadda Allah Ubangiji ya ce ka yi, ka tsaya kamar yadda manzon Allah ya ce, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci Ramadan don neman lada, ya kame, ya yi azumi mai kyau, azumin da ba maganan banza, babu batsa, ba alfasha, babu abubuwan da Allah ya hana, to wannan za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubinsa. Haka wanda ya yi ƙiyamun laili na Ramadan, shi ma za a gafarta masa abin da ya shuɗe. Kai abin da ake so ka samu shine daidai Ramadana ya ƙare, ka zamo kaman ranan da mahaifiyanka ta haife ka, baka da zunubi. Sai dai abubuwan da ka ɗan lallan ƙayo tsakaninka da mutane, sai ka je ka rarroke su su yafe maka, saboda Allah baya gafarta abin da yake tsakanin bawa da bawa. Duk da Allah yana da iko akan kuma yana da ikon ya gafarta, amma kuma ya ce ba zai ɗauke ba sai ka bi hanyar da zai ɗauke. Wannan kuma shari'an sani. Allah ya gyara mana.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.
Yana neman malam ya masa ƙarin bayani akan hadisin irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Shin wannan hadisin yana nuna cewa Allah yana sama?
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarham la yurham. Manzon Allah ne ya ce wanda baya tausayi Allah ba zai ji tausayinsa ba. Irhamu man fil ardi, ku ji tausayin wanda suke ƙasa da ku, yarhamukum man fis sama, wanda yake sama da ku sai ya ji tausayin ku. Ai ba wai ana fahimta ba ne a matsayin wai wanda yake can sama, Allahn da ya fi ku sai ya ji tausayin ku. Ku ji tausayin na ƙasa, shi kuma na sama sai ya ji tausayin ku. An gane ko? Duk wanda yake tausaya ma na ƙasa, Allah Ubangiji zai tausaya masa. Amma ai mun yi bayani ran nan akan bayanin akan ayoyi da suka shafi wanda Allah Ubangiji ya ce amintum man fis sama'i ko ire-iren waɗannan hadisi, irhamu man fil ardi ko Allahu fis sama'i ko hadisin nuzul. Wannan duka abubuwa ne wadda mun yi bayani akai gwargwado. Aqidan musulmi dai Ahlus sunnati wal jama'a, Allah ba yi da makani kuma bai da zamani, kuma Allah ba jauhar ba ne, Allah wato ba wani yanki ba ne. Allah Ubangiji shi dai yanda yake haka yake. Allah Ubangiji yanda yake haka yake, kamar yanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya faɗa, ya ce Allah Ubangiji kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. To Allah Ubangiji yana nan a yanda yake kafin ya halicci sama, yana nan a yanda yake kafin ya halicci ƙasa, yana nan a yanda yake kafin ya halicci al'arshu ma. Dan wani maganan na Sayyidina Ali ya ce inna Allah khalaqa al'arsha ijlalan li qudratihi wa lam yattakhizhu makanan li zatihi. Allah ya halicci al'arshi domin bayyana buwayansa da ikonsa, domin al'arshi girmansa ya fi girman komai da sama da ƙasa gaba ɗaya da kursiyu. In aka ce al'arsh shine wato at-tabaqa mafi girma na halittun Allah gabaki ɗaya, al'arshu kenan. To Allah ya halitta ne domin ya nuna buwayansa. Yanzu tauraro ɗaya inda dai suɓuce ya faɗo duniya, sai duniya ta tashi gaba ɗaya, sai ya ɗaga duniya gaba ɗaya, saboda akwai tauraron da ya fi girman duniya, akwai tauraron da ya ninka duniya so millions, ba ma wai so ɗaya ba, so millions ya ninninka duniya. Akwai tauraron da ya fi rana girma fa. Wannan ranan da muke ganin ta ita ma ta ninninka duniya, to akwai tauraron da ya fi ta girma. Kuma wannan ranan da muke ganinsa, wato subhanallah, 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 fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Washams, menene Allah yake cewa a cikin suratu Yasin?
والشمس تجري لمستقر لها
Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatan lahum
لهم وأنا خلقنا لهم من ماء وآية لهم الليل والسماء
la وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هي حصبت.
وآية
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
لمستقر لها ذلك تقدير العزيز تقدير العزيز عليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Wannan ayan idan ka je ka ji yanda malamai suka shiga duniyan falaki, duniyan sararin samaniya, ake fasa ilimomi, in ka ji sai kwakwalwanka ya nemi ya buga ma sabila da rudewa kawai, sabida rudewa kawai. A faɗa maka nau'o'in taurari, taurarin ma da akwai gurin ma da ma ɗan adam ma bai je gurin ba, ma bai ma je gurin ba, iliminsa bai je gurin ba, iya abin da ya je gurin in ana faɗa maka sai ka ce kawai Allah buwayanka ta kai kawai. Sai ka ce ɗan adam to wani irin ɗagawa yake da shi a ɗan wannan duniyan, wannan kurratul ardi wanda gaba ɗaya bata kai komai ba, yana taurin kai ma Allah, an ra'ahu stagna. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Akan wakalla, menene hukuncin sallah da bes ko kuma armless, riga mara hannu?
Alaikum assalam. Yin sallah idan dai mutum ya rufe tsaraicinsa, yin sallah ba bai zamanto laifi ba. Tsaraici shine daga cibi zuwa gwiwa, ka rufe saman cibinka zuwa gwiwanka, wato idan ka rufe iyana, idan ka yi sallah, sallanka ta yi. Sai dai idan ka buɗe tsaraicinka. Tsaraici shine daga cibi zuwa gwiwoyi, shine tsaraicin ɗa namiji. Mace kuma ita ko inanta gaba ɗaya tsaraici ne, don haka idan za ta yi sallah za ta rufe ko ina da ko ina, an gane ko? Amma namiji in ya rufe cibinsa zuwa gwiwoyinsa, ya riga ya rufe tsaraicinsa. Kuma amma ya fi kyautuwa mutum ya shiga na kamala idan zai gana da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda hayya a kanka za ka yi shiryawa, za ka yi, za ka gana da maulaka lazi tusalli liwajhihi, majibancinka wanda kake neman yardansa, wanda ka sadaukar da rayuwanka gaba ɗaya domin wato ya yarda da kai, wanda shi ne mahaliccinka, wanda ya maka kaza, wanda kake neman. Ai yanzu ko gurin babban mutum ba za ka tashi ka je masa da singileti ba, ko ba haka ba? In ka fito waje ma da singileti, ai sai a ce wane da hankalinsa kuwa, in dai kai mutum mai kima ne. Sai dai kuma idan mutum ba, wato ba dai kamar yadda zaka ga ba wai marasa kima ne suke fitowa, dan da akwai ƙasashen da zaka je ka ga adatan haka suke. Amma mu a gurin mu mutum malami kaga ya fito da singileti waje, magidanci da hankalinsa ya fito da singileti waje, Sai dai kuma wanda dai da akwai ƙuruciya cikin lamarinsa, hakan nan dai za a samu irin wannan. Saboda haka idan mutum zai yi ibada ya shiga cikin kamala, ko salatin annabi za ka yi, za ka nemi kusanci da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in kana son ka sadu da manzan Allah, zuciyanka ta samu connection ɗin, kuma zuciyanka tana amsawa, ko da da daddare ne, ka ɗauko riga mai kyau ka saka, ka saka turare mai ƙamshi, sannan ka fuskanci alƙibla, sannan ka tara tunaninka ka ba da shi zuwa ga Allah da manzan Allah ɗin. La ta turiki zikira li adami hudurika ma Allah, li'anna adama wujudi zikrika ma'ahu. Menene Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce? Fa asa an yarfa aka min zikirin fi ghaibatin ila hudurin wa fi hudurin. Dai ya dai wani bayani mai tsawo. Saboda haka ka ambaci Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sakina da waqar. Kuma lokacin da kake ambatan manzan Allah, bugun zuciyanka yana ambatonsa. Wannan shine yake kawo al'unsu bin rasul, samun kewa da manzan Allah. Da yawa da ka ga mutum da ya ce na yi istighfaru 12,000, na yi hailala 1,000,000, na yi salatin annabi. Eh, babu laifi ka yi istighfaru ko kana cikin rafkanuwa, kana danna waya, kana WhatsApp, kana Facebook, kana waye waye, babu laifi kai. Allah in ya so wani lokaci kana cikin yi zai fisgo ka kawai ka ji ka isa. Amma kuma idan kana son zuciyanka ta isa, to ka tara zuciyanka gaba ɗaya ka yi shi cikin huduri. In ka ce Muhammadun Rasulullah, zuciyanka tana ambatansa, sai ka ga wanda ya yi salatin annabi da huduri yana hadarto da manzon Allah a zuciyansa, ya fi wanda ya yi salatin annabi 10 yana hadarto da annabi zuciyansa, ya fi wanda ya yi 1000 amma zuciyansa kwata-kwata bai harari manzon Allah ba ma gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka alhudur da alwaqar da kuma al-isti'dad da shiryawa shine yake ba da dama hasaken waridat da al'anwar da al-ishraqat suna sauka a cikin zuciya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya sa manzon Allah ya cece mu, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa darki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'dha. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Wala mu Sheikh Tahir Bauchi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara masa tsawon rai, albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Mu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu jihar Bauchi Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara kare ta, ya ƙara kawo mata arziki da buɗi. Jama'an Bauchi Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. 'Yan kasuwan Bauchi Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Shugabannin Bauchi Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Malaman Bauchi Allah ya ɗaukaka sha'aninku. Kar a ce na yi wariya da sauran malaman sauran jihohi, amma dai Bauchi a gaba insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.